أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen tashar Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wataala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah ya sa mu cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici, wanda ya arzurta mu da alkhairi mai girma, mai faɗi, mai zurfi, wanda ba shi da iyaka, shine alkhairinsa da kyautatawar da ya mana na shari'ar mu ƙawatacciya ta musulunci. Godiya ta ƙara tabbata a gare shi da ya kuma haɗa mu a shirin mafitar mu, shirin da yake magana akan alkhairan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattare mana, ya tara mana, ya ba mu a cikin shari'ar mu ta musulunci. Godiya ta ƙara tabbata a gare shi. To kamar yadda kuka sani, wancan sati na fara magana akan hadisin da aka karɓo daga Abi Huraira, wanda ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, la takhasadu wala tanajasu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwanan. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. To wannan hadisi hadisi ne mai tarin abubuwa, albarkatu, alkhairai, kamar yadda dukkanin hadisan Annabi alaihi salatu wasallam haka yake. Ya haɗe abubuwa masu yawa wanda musulmi karan kansa zai farin ciki da wannan hadisi, sannan kuma ya yi alfahari da shi, sannan ya yi kira da shi, ya nuna wa waɗanda suke ganin cewar musulunci takura ne, musulmai masu son fitina ne, ta'addanci a cikin musulunci yake, musulmai su ne 'yan ta'adda, da dukkanin abubuwan da ake tsangwamar musulunci da musulmai da shi. To sai mutum ya nuna wa waɗannan mutane cewar ga fa yadda musuluncinmu yake, ga abin da musuluncinmu ya ce mana mu yi. Da haka duk mutumin da baya kan wannan, to baya aiki da musulunci, kawai yana rayuwa ne rayuwarsa ta ganin damarsa. Amma idan musulmi ne cikakke mai aiki da musulunci, ga yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mai. Wannan shine wannan hadisi abin farin ciki ne, abin alfahari ne, makami ne da mutum zai yaƙi duk wani maƙiyin musulunci da shi, saboda zai kawo masa hujja akan cewar ga abin da musulunci ya ce mu yi. Da haka waɗanda suka musulunta suke da wata kalma da suke laƙana wa musulmai. Sun raba musulmai kala biyu, su ce practicing Muslim and non-practicing Muslim. Kala biyu ne: musulmi wanda yake tatbiq, yake tabbaka addini, da kuma musulmi gashi nan wanda baya tabbaka addini.
Su dai ba su ce masa kafiri ba, amma shi ya san shi waye, oho. To Allah ya rufa mana asiri. To hadisin da na ambata yanzu, satin da ya wuce na yi magana a kalma ta farko wata Annabi mu alaihi salatu wasalam yi mana magana da ita ya hana mu, la ta hasadu. Mun ji ma'anar wannan, ya hana mu. Daka idan ka ga musulmi mai hasada, bai ji maganar Allah ba, bai ji maganar Annabi alaihi salatu wasalam ba. In ka ga ana yi maka hasada, ba haka aka ci Allah ya umarta ba, Allah hanawa ya yi. Saboda haka sai ka koma wurin Allah, ka nemi tsari da sharrin wannan mai hasadan, ka ci gaba da mu'amala da ni'imar da aka baka wadda ake maka hasada da ita, ba za ta taɓo ba, za ta ragu ba, saboda ba shi ya baka ba. Kuma duk wani kaidinsa da makircinsa Allah subhanahu ta'ala zai maganinsa, saboda ba da kai yake jayayya ba, da wanda ya baka yake yi. Da haka mai hasada bai bi musulunci ba. Allah kai mana tsari da ita. Da haka a kalma ta biyu Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce wala tanajasu, wala tanajashu, kuma sai ya ce kada mu yi ƙeta. At-tanajish shine yin ƙeta. Malamai suka ce wani nau'i ne na yaudara da makirci wanda yake ɓanci siye da siyarwa. Ta wannan ɓangaren a nan ake yin sa. Yadda ce wasu malamai sun ce ha a aure ma ana yi, a neman aure ma ana yi. Amma wannan tanajish, subhanallah, nau'i ne na yaudara da makirci wanda yake ɓanci siye da siyarwa. A ci dukiyar mutane bil batil, ba da haƙƙi ba, wato a matsayin a cuce su a ci dukiyarsu. Tanaji shine a ƙara wa kaya kuɗi don a cutar da wani ko a amfanar da wani. Kun ga aikin waɗanda suke kiran kansu musulmai yanzu kenan. Bar na ba da misali. Yanzu kamar misali, musulmi ya wanke ƙafarsa ya tafi kasuwa, zai siyi wani abu a wurin wani ɗan uwansa musulmi. Da haka sai wani ya zo ya shiga tsakani, sai ya ƙara wa wannan kaya kuɗi, saboda in man dai mai sai da wannan kaya abokin shi ne don ya samu fa'ida. Kamar misali, kaya an ce ana sai da su 1,000, sai ce 2,000 ko sama da haka ko 5,000, saboda me? Abokin shi ya samu wannan kuɗi, ya samu wannan ƙari. Kun ga kenan abokinsa ya samu, ya cutar da kuma wanda zai siya, tunda ainihin kuɗin ba haka yake ba. Shi kuma ba wai siya zai ba da niyyar shi ya siya wanda ya wannan cutar, ko da niyyar ba ya siya ba, ya yi tanajish. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wala tanajashu, kada ku yi ƙeta. Wannan ƙeta ce, an cuce shi. Ya haɗa da yaudara a ciki, ya haɗa da makirci a ciki, ya haɗa da cin dukiya bil batil. Naka haramun ne a cutar da wani a ciniki, a amfanar da wani a ciniki. To idan ya zama na cewar a cinikayya musulunci ya hana mu wannan, saboda me? Ba a son musulmi ya cutar da ɗan uwansa musulmi, da wanda zai siya da mai siyarwa duka na wannan musulmin ne, ma'ana duka ɗan uwansa ne, kowannensu yana da haƙƙi a kansa. Dan me zai zo ya shiga wani ɓangare ya ƙara kuɗi, wancan ya cuci wannan ya amfani? To sai mu binciki kuma halin da muke ciki kan duk wani yanayin da muke yi na business a yanzu. Mutum kada ya kuskure ya shiga business ba tare da ya je ya yi ilimin cewar ya ake kasuwanci, me hukuncin shari'a akan kasuwanci. Shari'ar mu ba ta hana mu kasuwanci ba.
Bal halalan ja'iz, ibada ce ma mutum ya nemi halal ɗin shi. Amma kuma ta tsara mana yadda za mu dan me kar mutum ya cutar da kansa, kada kuma ya cutar da wani. Addinin mu ya hana ka cutar, ya hana ka cutu. Baya so ka cutar da kanka, baya so ka cutar da wani. Yanzu idan muka duba, muka binkita, muka duba saƙo-saƙo, me yake faruwa game da waɗanda suke kiran kansu dillalai? Mutum zai fitar da filin shi ko gidan shi ce yana so ya siyar. Idan ya ɗaga ya ce zai siyar, zai ce to shi gashi yanda yake so a sai da gidan shi, misali ya ce miliyan 1 yake so a sai da gidan shi. A samu ga mai siya, amma shi dillali sai ya tashi sai ya ce wannan gida zai na iya cewa miliyan 3 ne. Yana iya cewa miliyan 3. Bayan kuma idan aka sai da wannan gida, shi wannan mai gida akwai abin da suka yi yarjejeniya da dillali zai biya shi na haƙƙin shi na tallata masa gida. Haka fa ake abin. Mutum ya ce zai sai da gidan shi na miliyan 100, saboda tsaurin ido dillali sai ya iya ƙara miliyan 50 a kai. A azzara, a uzura wa mai siya, a cuce shi. Idan yana son gidan haka zai biya, da ƙyar zai nemi ragi, subhanallahi su rage mishi. Kuma bayan haka a basu kuma abin da za a basu wanda aka yi yarjejeniya da su. To hatta a gidan hayawa haka wannan abu yake faruwa, haka a fi sayar da filaye, haka abubuwa suke faruwa. Gidan haya, subhanallah, dillali ya nemo gidan haya, amma sai ya saka kuɗin da za a bashi wanda sun wuce hankali, saboda me? Saboda ya cutar da me? Ya cutar da wanda zai karɓi gida. Ko kuma ya iya ƙarawa ma, misali a karo na farko ya ƙara kuɗin fiye da yadda mai gida ya yi wa gidan shi price zai ba da haya. Sai daga baya wanda ya karɓa ya fahimci cewar ashe daga farko cutar shi akai. Mutum yana murna ya samu abinci. Mutum yana murna ya samu abin da zai kai wa iyali. Mutum yana murna wai ya samu abin da zai ɗinka kaya. Mutum yana murna ya samu abin da zai ƙara aure ko ya wani shirme da shi. To mu sani, in dai mutum yana matsayin sa na musulmi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mana, la tahasadu wa la tanajashu. Kada mu hasada, kada mu ƙeta. Tanajish, at-tanajish shine yanda mutum zai ya cutar da wani, ya amfanar da wani a cikin ciniki. In dai mutum ya tabbatar da cewar zai cutar da wani a cikin ciniki don ya amfanar da wani ko ya amfanar da kansa, to ya san cewar haramun, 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 kuma zai haɗu da Allah. A duniya ma ba zai zauna lafiya ba. Allah ya tsare mu. Magana ta gaba, Annabi alaihi salatu wassalam hanin da ya mana cikin wannan hadisi ya ce wala tabaghadu, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu. Ya ce kada mu yi ƙiyayya. Ya hana mu mu ƙiyayya a junanmu. Al'asal tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin mumini da mumini soyayya. Ba wani abu ne ko yake sa musu soyayya ba saboda san Allah. Ba wani abu ne ko yake sa musu soyayya ba saboda san Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan shine abin da ya haɗa soyayyar, in ba da haka ba ba magana wata soyayya. Al'asal soyayya ce tsakanin mumini da mumini. Saboda haka mumini zai yi so dan Allah, zai yi ƙi dan Allah. To da haka idan dai mumini ne ɗan uwan shi, babu hanyar da zai biye mi ya ƙi shi. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam ke la tabaghadu, kada ku yi ƙiyayya. Kenan ana son mutum saboda wani dalili, kuma ana ƙinsa saboda wani dalili. Kamar soyayya ta jini, Ma'ana tsakanin iyaye da 'ya'yansu, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, wannan soyayya ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya riga ya dasa a tsakaninsu. Amma kuma akwai iyakarta. Duk yanda iyaye suke da soyayya, akwai duk yanda soyayya take tsakanin iyaye da 'ya'ya, idan ya zama cewar akwai taka hurumin Allah, to wannan soyayya za ta kauce. Wajibi in dai da imani zai kasance wannan soyayya za ta tafi. Duk yanda mutum kuma kake son sa, idan ya zama na cewa ya taka wani matsayi wanda Allah subhanahu ta'ala baya so, ma'ana ne wa Allah laifi, laifi na kafirci ne, it depends da laifi hawa hawa, gwargwadon irin laifin da yake wa Allah, gwargwadon irin kin da za ka yi masa. Idan shirka yake wa Allah, iyakar ƙiyayya za ka ƙi wannan mutum. Haka kafirci, haka saɓo, nau'ikan saɓo daban-daban. Idan mazinaci ne, iyakar ƙiyayya da za ka yi masa. Idan mashayi ne, iyakar ƙiyayya. Idan mai sata ne, hawan hawan laifi, da zina, da sata, da shayi, da shan giya, duka nau'ikan su ɗaya, manya-manyan laifuka ne. Da haka yanayin yanda mutum yake da laifi, yake wa Allah subhanahu ta'ala laifi, yanayin yanda zuciyarka za ta ƙi shi, za ta ƙyamace shi. Matsayi matsayi ne. Haka kuma matsayin mutum akan bin Allah subhanahu ta'ala, al'asal duka muminai masoya ne, amma asalin irin kamar misali matsayin mutum wurin san Allah, wajen kiyaye dokokin Allah, wajen kiyaye martaba addinin Allah, to shi ma wannan iya matsayin yanda zaka so shi. Level ɗin shi na san Allah, level ɗinka yanda zaka so shi, wato level ɗin soyayyarka gare shi. Gwargwadon soyayyarsa ga Allah da kiyaye haƙƙin Allah, haka ne gwargwadon yadda zaka nuna masa ƙauna, yadda zaka ji zuciyarka tana son shi kuma ka nuna mishi ƙauna. Gwargwadon saɓansa ga Allah subhanahu wataala, gwargwadon yadda zuciyarka za ta ƙyamace shi kuma ka nuna masa iyakar ƙyamata da zaka yi mishi. Illa iyaka a wurin da za ka yi dabaru wurin idan ka ga cewar mai karkatuwa ne, za ka iya jan shi a jiki saboda fatan Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da shi ta hanyarka. Idan kuma ya zama da cewar fasikancinsa bayyananne ne, ma'ana fasikancin da yake yi bayyananne ne, to wannan ƙaurace masa ma umarni ne daga a cikin shari'a. Idan mutum fasikancinsa ya bayyana, wajibi ne ya ƙaurace masa. Da haka to wannan shine abin da yake haddasa wannan abu, shine al'asal, sanadiyar soyayya, sanadiyar ƙiyayya. Amma idan ya zama na cewar mutum yana cikin lafiya, mumini ne, musulmi, mutumin kirki, to wannan shine abin da Annabi ma alaihi salatu wasallam yake mana hani akan cewa la tabaghadu, kada mu ƙiyayya. Da haka a matsayin mu na musulmai waɗanda muka yi da cewar musulunci ne ima ce daga wurin Allah subhanahu wataala, kuma shine addinin da ya saba mana, har idan za mu bi maganar Annabi mu alaihi salatu wasalam, to kada mu yi ƙiyayya a junanmu. Da farko sai mun kauce wa hanyar mato sababai, asbab da suke kai mu ga ƙiyayya a junanmu, wato sababin da yake janyo mana ƙiyayya a tsakaninmu. Na farko malamai suke magana akan cewar fushi yana haddasa ƙiyayya a juna. Da haka sai mu nemi taimakon Allah. Kusan dukkaninmu yana muna da ɗabi'a ta fushi, to sai mu ta neman taimakon Allah subhanahu wata'ala wajen yadda za mu rinjayi zukatanmu. Fushi daga wurin shaitan yake. Shaitan yana fusata mutum ne saboda ya samu dama a kansa, damar da zai iya saɓan Allah, damar da zai iya cutar ɗan uwansa, damar da zai ki zaman lafiya a karan kansa. Wannan duka sharrin shaitan ne. Da haka duk hanyar da za mu yi fushi da junanmu sai mu dinga kiyaye ta. Da haka musulunci daki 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 ya hana mu abubuwan da za mu dinga fusata junanmu, ya hana mu wa juna isgilanci, ya hana mu mai musu a junanmu, saboda musu yana janyo fushi. Duk wata ɗabi'a wacce za ta janyo ta zunguro Sharrin shaiɗan na fushi, musulunci ya yanke mana wannan. To daga cikin kuma dalilan da suke haddasa ƙiyayya a juna shine mummunan zato. Musulunci ya tarbiyantar da mu akan cewar mu yi wa junanmu zato mai kyau. To yanayin rayuwa da ake ciki, munanta zato shi yana daga cikin sababin da yake haddasa ƙiyayya. Da haka mu kyautata zato a junanmu. Mafiya yawan zato mutum zai gani, ko da mutum ya yi zaton wani abin ne, idan kuma abin ya bayyana sai ga cewar wannan zatonsa ashe ƙarya ne. Da haka sai mu dinga kyautata zato a junanmu. Sannan bayan wannan, daga cikin sababin da yake haddasa ƙiyayya a tsakaninmu shine annamimanci. Annamimanci shine wannan ya ɗauki maganar wannan ya je ya faɗa wannan, ya ɗauko maganar wancan ya faɗa wannan. Ma'ana abin kalmar da za ta haɗa mutane faɗa shine annamimanci. Mutum ya yawo da kalma da maganar da za ta haɗa mutane faɗa. Al'alata bainan nas. Kalmar da za ta, maganar da za ta haɗa tsakanin mutane faɗa shine annamimanci. Idan muka duba yanzu musulmai aikin su kenan, haɗa husuma a tsakanin ƴan uwa, haɗa ƙiyayya tsakanin ƴan uwa, haɗa husuma tsakanin abokanai, haɗa husuma tsakanin musulmi da musulmi. To yana daga cikin hanya mafi girma da take haɗa mutane ƙiyayya, da take haddasa ƙiyayya shine annamimanci. Bayan wannan, daga cikin sababin da yake haɗa mutane ƙiyayya shine son zuciya. In dai zama da cewar mutum zai yi amfani da son zuciyar shi, ya hau kan son zuciyar shi ya zauna, ya so kansa, to labudda zai haɗa ƙiyayya tsakaninsa da mutane. Son zuciya yana haddasa ƙiyayya tsakanin da mutane. Son zuciya ɗabi'a ce mummuna mai halakarwa, wanda idan mutum bai yi maganinta ba, bai nemi Allah subhanahu ta'ala ya raba shi da ita ba, shi zai sa ya zama azzalimi. Idan mutum zai bi son zuciyarsa, zai zama cewar kansa ya sani, zai iya cutan kowa saboda amfanin kansa. Idan mutum ya bi son zuciyarsa, baya ganin haƙƙin mutane haƙƙi ne, kullum abin da yake kururuwa haƙƙinsa. Idan mutum yana bin son zuciyarsa, bai ƙi ba kowa ya rasa shi, shi kaɗai ya samu. Idan mutum yana bin son zuciyarsa, zai ɗauki kowa ba shi da wayo, shi kaɗai ne mai wayo. Haka ma idan mutum yana bin son zuciyarsa, zai ƙware wurin yin ƙarya, saboda yana ganin wannan ƙaryar da ita zai dinga supporting ɗin abin da zuciyarsa take so saboda ya samu nasara. Don haka son zuciya shi ma babban sababi ne wanda yake haddasa ƙiyayya. Da haka a taƙaice, Annabi mu alaihi salatu wassalam ya hana mu waɗannan ɗabi'u saboda mu zauna lafiya, mu so junanmu, mu taimaki junanmu. Sai da son juna ne da taimakon juna tukunna za mu iya haɗuwa mu taimaka wa addininmu. Haka wannan hadisi babban hadisi ne wanda ya kamata kowa ya haddace shi, kuma kowa ya dinga bibiyar kalma ɗaya bayan kalma ɗaya bayan kalma. Ma'ana kowace kalma mutum ya dinga bibiyarta da me take nufi, saboda ya tabbatar da cewar baya kan wannan ɗabi'a, bai saɓa wa Annabi alaihi salatu wasalam ba, ya kiyaye duk abin da zai yi, abin da wannan hadisi ya faɗa da sauran maganganun Annabi alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, mafitar mu Allah subhanahu ta'ala ya ba mu a hannunmu ita ce shari'ar mu ta musulunci. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.